Kana magana da masu garkuwa da 'yan makaranta.
Jami'a na Greenfield?
Kwarai da gaske, su ne kake magana da sunan yau.
Baleri, wanda ke nanata cewa da gaske ke yi wajen barazanar, ya bayyana cewa yanzu haka akwai mata 15 da maza biyu a hannunsu da suka hada da jikan marigayi Sarkin Zazzau Alhaji Shehu Idris mai suna Hamza. Yayin da Baleri ke cewa iyayen yaran sun turo musu diyar da ta kai naira miliyan 55, ya ce sun sassauta daga wajen naira miliyan 600 da suka nema tun farko, kuma sun yi amfani da kuɗin da aka fara turowa wajen siya wa yaran abin da ya zayyana da garin kwaki.
Saboda muna jin gwamna yana labari, yana imomuwa a kanmu na cewar shi bai da lokacin da zai iya ɗaukan kuɗi ya bai wa wani ɗan ta'adda, domin ɗan ta'addan nan ya je ya ƙara makamin da zai saya. Ya gaya ma iyalansa duk wanda ya fita an ka kama shi, naira 5 bai iya ɗauka, ya haƙura ya yahi. Saboda mu nuna ma duniya gwamnati Najeriya ta kasa ko ba ta kishin Najeriya. Dalilin da ya sa mun ka kashe na 'yan makaranta kenan.
To yanzu Baleri, kai baka yadda kai ɗan ta'adda ba ne?
Ni ba ɗan ta'adda ba ne, mai neman abinci na.
Na samu zantawa da ɗaya daga yaran, wato Hamza, wanda ya buƙaci a kawo musu ɗaukin gaggawa.
Muna son gwamnati ta taimaka mana sannan a yi sulhu don Allah.
Suna barazana da gaske akan rayuwarku?
Ba barazana ba ne fa, tunda sun kashe mutane biyar daga cikin.
Ma'ana magana su in sun faɗa ba wasa suke yi ba kenan.
Ba wasa suke yi ba, duk abin da suka gaya suna aikata shi.
Ita ma ɗaya daga ɗaliban mata, Abigail Usman, ta ce kara ɗauki barazanar ɓarayin da gangan.
Domin duk abin da suka faɗa suna aikatawa. Aka kashe mutane biyar kwa cikin abokananmu, kuma in sun ce sun yi abu za su yi shi.
A turo musu kuɗi ko a ci gaba da ba su haƙuri ne su ƙyale ku ku dawo gida?
Ku turo mana kuɗi din don Allah a sake mu, domin haƙuri bare ya sake mu nan ba.
Ƙawayenku ko ƴan uwanku guda biyar da aka harbe, a gaban ku aka harbe su ko kuma labari kuka ji?
Eh, an tafi da su a gaban mu, kuma iyayenmu sun gangawa din.
Abigail, me zaki ce wa gwamnatin jihar Kaduna da sauran mutanen Najeriya kan halin da kuke ciki?
Don Allah su ya kuri su taimake mu su kawo kuɗin nan gobe, domin ba su kawo ba gawo mu za a kwashe.
Madugun barayin Baleri ya ce wannan shine wa'adi na ƙarshe da zai bayar na yau Litinin ɗin nan.
Da ƙarshe ni ma ina ba da shawara, wai ana sanya ma mashukan mu tiraka. Akwai mashinin da mun ka cire ma tiraka, layuka an ka sama tiraka. Wai an zo an ɗora ma, to mu da mashukan mu ke da Allah mashukan mu ba su shiga gari. Ya za a yi tiraka mu a kama bayan kuɗi naira miliyan 100 da Honda Honda Boko Haram kwara 10 wanda za a kawo mana? Ba mu munahunci. In ka kawo wannan gobe za su koma, in ba a kawo wannan ba ranar Talata insha Allahu za a ga gawawwakin su, sai dai an ga gawansu kawai a zo da tirela a farka.
Har yanzu akwai ɗaliban kwalejin kimiyyar gandun daji da ke hannun wasu gungun barayin da hakan ya mai da jihar Kaduna mafi fama da ƙalubalen barayin mutane. Gwamnatin Kaduna na nanata bata mara baya ga biyan kuɗin fansa. Nasiru Adamu El-Hikaya, muryar Amurka daga Abuja.